الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, marashi abokin tarayya, wanda cikin ikon sani da kuma ƙaddarawarsa ya sake nuna mana wannan rana mai tarin albarka wadda muka haɗu domin ci gaba da karatunmu na littafin Guzurin Ma'aurata don kyautata rayuwar ma'aurata tare da manufar taƙaita sake-sake a cikin auratayyanmu, wanda mun yi darussa kusan guda huɗu sun gabata. Yau kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba inda muka tsaya a cikin wannan darasi namu na biyat. Kada mu manta, wannan karatun yana zo muna a Matsayar Official TV, sannan kuma za mu iya samun shi a Bashar Ilo Official TV shi ma, biznillahi ta'ala. A 'yan uwa, wancan karatunmu da ya gabata muna nan cikin bayani akan abin da ya danganci maqasiduz zawaj fil Islam, manufofin aure a musulunci, wanda mun kawo kusan guda uku daga ciki, na cewa aure ibada ne, kuma ana yin aure domin a samu zuri'a tayyiba, ana yin sa domin a samu natsuwa kuma, wanda mun tsaya akan gaba ta natsuwa. Yau kuma da izinin Allah za mu tashi daga cikin manufofin aure na huɗu, shine kamar da muka kawo a cikin wani littafi mai albarka, cewa ana yin aure domin kariyar kai daga fadawa cikin saɓon Allah, ma'ana zina kenan. Zina mun san da cewa Allah subhanahu wata'ala ya zargi masu yin ta, kuma haramun ne, bal akwai uquba ga masu aikata zina. Mummuna, tana daga cikin kaba'ira, manya-manyan laifuka waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta muna. To aure daga cikin manufarsa yana ɗaya daga cikin abin da zai kare mutum ɗan adam musulmi mumini daga fadawa cikin me? Cikin zina. Sannan abin da za mu fahimta, 'yan uwa musulmi, kuma wannan in kana son ka samu kariya, babban abin ga garkuwa da za ta taimaka maka kada ka fada ka afka a cikin wannan zinar, to sai ta hanyar aure. Domin mu sani cewa shawa, wannan shawa da muke gani halitta ce. Ɗan adam namiji na da wannan sha'awa zuwa ga mace, mace na da sha'awa zuwa ga namiji. To sai Allah subhanahu wata'ala ya hana mu mu biya wannan buƙatar tamu sai ta hanyar aure. Me zai tabbatar mana cewa shawa halitta ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya halitta wa bayansa? Idan muka diba cikin Suratul Ali Imran aya ta 14, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayati ad-dunya, wallahu indahu husnul ma'ab.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin wannan aya, Allah ce zuyyina lin-nas hubbu shahawat, an ƙawata wa mutane shawoyi, minan nisa'i, na daga mataye, wal banin, da kuma shawata da 'ya'ya, wal qanatiril muqantarati, da kuma dukiyoyi ababen tarawa, minaz zahabi, na daga zinari, wal fiddati, da kuma azurfa, wal khayl musawwamati, da dawakai waɗanda ake watattun dawakai, wanda in mutum ya kai ya ƙaba ga wancan lokacin, to akwai buƙatar a ce akwai dawakai a tare da shi, kamar yadda yanzu muke son motoci da manya-manyan jirage. In mutum ya kai ya kawo, sai ya sayi jirgi. Wal an'am, da kuma dabbobin ni'ima, tun daga abin da ya shafi raƙumi, raƙuma, wal banin, da kuma ‘'ya'ya, wal qanatiril muqantarati, da kuma dukiyoyi ababen tarawa, minaz zahabi, da daga zinari, wal fiddati, da kuma azurfa, wal khailil musawwamati, da kuma dawakai waɗanda ake watattun dawakai. Kamar yadda muka sani, wancan lokacin in mutum ya kai ya kawo, akwai buƙatar dawakai a tare da shi, kamar yadda irin wannan lokacin namu, zamaninmu, idan mutum ya gina hamshakin gida, to za ka ga ya aje motoci daban-daban a cikin gidansa. Wal an'am, da kuma dabbobin ni'ima, wal hars, da kuma ma'ana hatsi, abin da ya danganci dangoga na abinci. Allah ce zalika mata'ul hayatid duniya, wannan shine ma'ana jin daɗin rayuwar duniya. Duk wani jin daɗi na rayuwar duniya sun ƙunshi yana nan a cikin wannan ayat. Ku diba ku gani fa, an kasa wannan abun gida biyu, da dukiya da kuma mata, da mace da ma'ana ‘ya'ya. Duk da mutum ya kai a rayuwarsa, da ya tasa so yake ya aure, idan ya aure so yake samu ‘ya'ya. To kuma duk da kake da ɗiya da mace, in kuma babu dukiya kuma ba za a ji daɗi ba sosai da ake so, sai dai a yi ta haƙuri da bauta kuma. To haka zalika kuma idan akwai kuɗin ba mata, to kamar hanko ne gida. A ce akwai kuɗi kuma ga ka da kai da matar taka, amma babu ‘ya'ya, kuma sai a samu damuwa. To waɗannan duk wani abu da muka sani na jin daɗin rayuwar duniya duk akwai shi. Idan Bafulatani kake, za ka iske da cewa abin da kake tunƙaho da shi kiyo. Wannan kiyon naka kuma kaga ya ƙunshi waɗannan ababen dabbobin ni'ima. Haka zalika idan noma kake yi, gashi an kawo duk abin da in dukiya ce kake so ka tara, duk gashi dai wannan ayat ta ƙunshe su. To da haka sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya, wannan ita ce jin daɗin rayuwar duniya. Duk abin da mutum ke so in ya samu waɗannan, in dai duniya ne, ya same su. Amma mu sani, wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawan makoma a wajen Allah subhanahu wataala yake. Don haka ‘yan uwa, abin da nake so a taƙaice mu fahimta a cikin wannan aya mai albarka shine duk tare da wannan ni'imomin da Allah ya faɗa na jin daɗin rayuwar duniya, an kawo dukiya, an kawo dabbobi na ni'ima, an kawo ma'ana ababen hawa, an kawo abin da ya danganci abinci, amma dukkaninsu abu na farko da Allah ya ambata, hatta da 'ya'ya, sai Allah ya fara ambaton mai ma'ana mata. An ƙawata wa mutane shawoyi na daga mataye. Haka ashe ke da nan za mu fahimci cewa ashe wannan shawa halitta ce, halitta ce. Haka ashe kenan in dai halitta ce gare mu wadda Allah ya halitta muna ita, to wace hanya ce Allah ya halitta muna na ka sauke wannan shawar taka? To shine sai ta hanyar aure. Ba a yadda ka sanya wannan shawar taka ba zuwa ga wani. Shi yasa Allah subhanahu wataala A cikin suratu, a sura take akwai Suratul Mu'minun. Na'am, Allah subhanahu wata'ala da ya kawo siffofin mu'minai, daga ciki sai Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun. Ma'ana haka nan su ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu, ba sa yin zina, illa ala azwajihim, face sai gawa matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damar su ta mallaka na bayi kenan. Fa innahum ghayru malumin. Allah ya ce to waɗannan ba ababen zargi na ba. Allah ya ce fa man ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi wata hanya wadda ba wannan hanya ba guda biyu da Allah halatta muna, ta hanyar abin ga baiwa da kan mallaka, ko kuma ta hanyar mi, ta hanyar ka je ka yi aure. Allah ya ce duk wanda ya nemi wata hanyar da ba waɗanga guda biyun ba, Allah ya ce fa ulaika humul adun. Allah ya ce waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, su ne ‘yan ta'adda, sun ƙetare iyakar da Allah ya gindaya musu. Don haka ashe kenan saɓon Allah ne, ma'ana mutum ya zama da cewa ya bi ta wata hanya. Kun ga yanzu mun fahimci ashe kenan shawa halitta ce. To amma ta wace hanya ce zaka bi ma'ana ka sauke ta? Sai ta hanya aure. In ka bi ta wata hanya, to ka saɓi Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala zai kama ka da wannan laifin. Don haka ashe kenan aure na da muhimmanci. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin manufar aure don ma'ana mu kare kanmu daga faɗawa cikin saɓon Allah shine zina. Shi yasa yanzu sabida rashin riƙon aure da muhimmanci sai ake samun sake-sake, har ya zama da cewa zinace-zinace sun yi yawa. Malam, zaka iske hatta da ma'aurata wasu sun faɗa cikin wannan jarabawat. Haka zalika ba a bar budare ba, ba a bar samari ba. Sannan haka nan zaka iske maɗigo ya yi yawa, saboda mi? Ga inda Allah halatta ba a je aka yi ba, to sai ka iske wannan shawa an bi wata hanya kuma da bata dace ba. Haka nan kaga namiji na neman ɗan uwan shi namiji, to tun ta hanyar mi? An ƙi tsayawa a yi abin da Allah ya ce a yi. Haka shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce, ya ku taron samari, duk wanda ya samu abin aure daga cikin ku, ma'ana ya je ya aure, domin wannan shi ya fi kamewa daga mi? A gaddul basar, shi ya fi runtsewa ga ganinsa, wa ahsanu lil farj, kuma shi ya fi kiyayewa daga farjinka. Auren nan ka je ka yi aure. Ya kai matashi da kake ta tara kuɗinka, baka da aiki sai cin indomi, baka da aiki sai cin kwalama. Wannan kuɗin da ka tara ka je ka yi abin da ya cancanci a ce ka yi, ba za ka yi ba, sai dai ka gwandace baka wajen buki kaza, baka wajen fati kaza, baka wajen kaza da sauransu. Da haka mu ji tsoron Allah, ma'ana mu yi amfani da wannan damat ta idan mun samu daman mu yi aure, kamar da annabi ya kwaɗeta muna cewa ya ku taron samari, ma'ana ku yi ƙoƙari da cewa in kun samu aure ku je ku yi aure. Annabi ƙarshe yake cewa ma wanda bai samu abin yin auren ba, sai annabi ya ce mi? Ya je ya azumi, domin azumi da duka ne gare shi, zai kare shi daga mi? Faɗawa cikin sabon Allah. Amma dai abu mafi mafita shine, ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ga da cewa in mun samu dama mu je mu yi aure. Sannan don haka ‘yan uwa, abin da za mu fahimta a cikin wannan ma'ana manufofin aure a musulunci, kamar da mun ka ambata cewa domin kariyar kai daga faɗawa cikin saɓon Allah. Muddin baka yi aure ba kuma kana da wannan sha'awar halitta ce, za ka iya zuwa ka faɗa wajen saɓon Allah. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi aure, kuma mu riƙe aure da muhimmanci, domin rashin riƙe shi da muhimmanci zai sa mu iya afkawa cikin saɓon Allah. Ubangiji Allah shi kare mu. Don haka gaba ta abu na biyat wanda muka kawo, kuma shine na ƙarshe daga cikin manufofin aure da muka kawo a cikin wannan littafin mai albarka, shine domin ma'ana ƙarin zumunta a tsakanin al'ummar musulmi. Ma'ana aure ɗaya ne daga cikin abin da yake ƙara danƙon zumunta. Dama ai musulunci daga ciki ma'ana haɗin kai, ana son haɗin kan al'ummar musulmi.
To aure na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara wannan haɗin kai ga al'ummar musulmi. Misali, 'yan uwa musulmi, idan muka diba lokacin da aka ce za a yi aure, wane kaza, misali mu ɗauka Yazid da shi da misali Aisha. To lokacin da aka ce za a yi wannan auren misali Yazid da kuma Khadija, to idan muka diba za mu ga da cewa misali ‘yan uwan Malam Yazid, shi ma misali ‘yan uwan Yazid ɗin, za mu ga da cewa idan sun kai mutum 50, ‘yan uwan Khadija sun kai mutum 50, idan aka haɗa, kaga yanzu shi Malam Yazid, ‘yan uwansa, ‘yan uwan Khadija duk sun dawo ‘yan uwansa. Haka zalika ita ma Khadija, ‘yan uwan shi Yazid ɗin sun dawo ‘yan uwansu. Kaga yanzu zumunta ta yi mai kenan, ta ƙaru kenan. Da aka yi uwa musulmi, daga cikin manufa aure shine don a ƙara samun ma'ana haɗin kan al'umma musulmi. Kaga yanzu shi ‘yan uwansa za ka iske da cewa suna girmama ‘yan uwan ita Khadija. Haka zalika ‘yan uwan Khadija za su yi ƙoƙari su ga da cewa suna girmamawa gawa ‘yan uwan Yazid. To wannan na ɗaya daga ciki. Kuma gaskiya, haƙiƙanin gaskiya, mu fahimci wani abu. Idan kuma don haka ma'aurata mu ji tsoron Allah, mu riƙe aure da muhimmanci. Wannan zumunta da muka haɗa ta dalilin aure, idan kuma muka lalata, muka yi faɗa, har aka samu rabuwa, to ta kuma wannan su za ta kuma mai gaba. Sai ga wa'ancan mutum 50 da aka kulla da su yanzu kuma duk sun lalace kuma. Sai ga wa'ancan na ƙiyayya da gidan surukansu, misali nan gidan shi misali Yazid ɗin, su ma haka wa'ancan suna gidan su abin Khadija, su ma sai su suna ƙiyayya da wa'ancan. Don haka ashe kenan mai aure mu ji tsoron Allah, kada mu ɓata wannan zumuntar da aka haɗa dalilin mai dalilin aure ta yadda muka yi. Ubangiji Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka wannan na ɗaya daga cikin manufa aure, ƙarin zumunta tsakanin al'ummar musulmi. Ubangiji Allah ƙara haɗa kan musulmi a waje ɗaya. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wansur ibadakal muslimin. Ya Allah ka taimaki musulmai da musulmai. Ya Allah kaskantar da kafirci da kafirai. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala, ma'ana wa'annan aurata yadda ake ta yi, musamman a ƙarshen wannan wata, mun san akwai auratayya da ake ta gabatarwa. Ubangiji Allah ka ba su zaman lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan alƙawarin da suka ɗauka tsakanin junansu, Allah ka ba su ikon saukewa. Mazaje, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da Allah ka aza musu. Mata su ma Allah ka ba su ikon ma'ana biyayya da kuma da'a wa mazajensu. Abin da muka faɗa dai, Ubangiji Allah ka ba mu lada. Wanda muka faɗa ba daidai ba, ƙaramcin ilimi ne, Ubangiji Allah ka yafe muna ya kuma shafe shi a cikin zukatanmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.